Littafin Harijar 'Yata kashi na 25. Ita ma Najala kuka take yi domin ya tura ta suma ta je ta dawo, amma hakan bai bar ta ba domin ji yake tamkar yanzu ne ya fara jin daɗinta. Sai da Nurai ya kwashe awa 2 a kan baiwar Allah kafin ya saki wani irin ihu yana ƙanƙame ta yana mazari, gabaki ɗaya jikin shi na kakkarwa saboda daɗi. Ya jima yana mayar da numfashi kafin ya ɗaga ta yana murmushi yana jin maransa tas ta samu natsuwa da bai taɓa samu ba. Ya gamsu sosai iya gamsuwa domin wani sarari yake ji a cikin maransa. Allah sarki wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Sannan kuma idan ke ko kai baƙo ne a wannan tashar namu mai suna Taskar Audio Novel, please and please a taimaka a yi mana subscribe, sannan kuma a danna mana hatimin ƙararrawar sanarwa. Ta hakan ne kaɗai zai sa da zarar an saki sabon aiki mutum zai gani. Na gode sosai. Cikin wani irin farin ciki ya ɗauke ta sai toilet, amma tun kafin ya isa ya gane ba ta motsi. Sai dai bai damu da hakan ba, ya shiga da ita cikin toilet ɗin ya haɗa ruwan ɗumi ya shiga gasa ta, amma ko motsi ba ta yi ba. Sai da ya yi mata kusan sau huɗu tukunna ya bar ta. Hakan ya yi mata wanka ita ma ya yi mata, kana ya ɗauko ta suka fito. Still tana nan yadda take a sume. Boxer ɗin shi ya saka sannan ya nufi wani ɗaki ya ɗauko boxer, haka ya same ta a yadda ya bar ta. Buɗe ƙafafuwanta ya yi domin ya san dole ya yi ɓarna. Ai ko ya yi, sai dai ba da yawa ba. Cikin iyawar Ubangiji ya ɗauke shi. Ɗinki ya yi mata sosai ya gyara mata inda ya ɓata. Sai da ya gama komai tukunna ya fara ƙoƙarin tada ita, sai da da ƙyar ya samu ta farfaɗo. Ai ko ta farka da kuka sosai yadda har wani shiɗewa take yi sabida tsabakin wahala da ta ji. Ba ta yi minti 2 ba tana wannan kukan ɗin, bacci mai nauyi ya ɗauke ta kasancewar ya yi mata amfani da alluran bacci a cikin drip ɗin da ya saka mata. Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi yana yi wa Allah godiya a bisa wannan ni'imar da ya basa kafin ya kwanta gefenta. Ya janyo abarsa jikin shi ya ja blanket ya rufe su. Allah sarki. Bayan wata ɗaya shirye-shiryen bikin su Jamal da Nasma ake yi. Abu ya kankama, su Najala ba zama, kullum ana gidan Daddy Suleiman suna shagali. Ta gujewa abbanta, ta yi masa wuyar gani domin har kwana a can take yi. Anti duk abubuwan da ake yi, yau ne ranar ɗaurin auren. Harabar gidan Alhaji Ahmad Salba ta cika ta ko'ina babu masaka tsinke. Jama'a sai kawowa suke a cikin farin ciki. Masha Allah. Ana hakan ne dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren Jamal Ahmad Salba da amaryarsa Nasma Suleiman Ismail Salba a kan sadaki ₦500,000 lakadan ba ajalan ba. Sai kuma Jamal Ahmad Salba da amaryarsa Rabi'atu Ismail Salba, shi ma a kan sadaki ₦500,000 lakadan ba ajalan ba. Sai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya. Wani irin waro ido Jamal ya yi cikin mugun faɗuwan gaba ya riƙo yayansa Nazir yana cewa, "Ya Nazir, ka ji abin da na ji kuwa? Kamar sunana fa na ji ana faɗi." Ɗan murmushin gefen baki ya yi kana ya ce, "Au, baka ji ma da kyau ba kenan ko? Ai ko sunanka ne dai aka faɗa bayan na Jamal. Ai aure biyu aka ɗaura, Jamal da Nasma, kai da Anty Rabi duka aka ɗaura yanzun nan. Ai kai ma yanzu ai ka shiga sahun ango. Kana cikin alkhairi ai dumu-dumu." Yana gama faɗar hakan ya gaba abinsa. Wani irin zufa ne ke karyo ma Jamal. Matsanancin tashin hankali ya bayyana a fuskansa. Ya aka yi haka? An tambaye shi ne za a ɗaura masa ita, shi wallahi ba zai yadda ba. Haka kawai a ce an ɗaura masa, ina wallahi sam haka ba za ta taɓa saɓuwa ba. Ya faɗa da ƙarfi tare da juyawa zai shiga cikin masallacin kenan. Suka yi karo da Papa. Wani mugun kallo Papa ya watsa masa wanda ya saka shi jan jinin jikinsa babu shiri. Cikin tsare gida ya ce, "Mu je." Ai ko ba musu ya bi bayan Papan ɗin. Dr. Nurai ma ya yi mamakin ɗaurin auren Rabi da Jamil.
Haka ma su Alhaji Ibrahim ba wanda bai yi mamaki ba, sai dai ba wanda ya ce komai tunda iyayensu ne suka ɗaura auren. Kana Abu ya ce musu dukkansu su haɗu a gida domin akwai meeting. Sun san kuwa akan wannan auren ne. Bayan an watse daga taron ɗaurin auren, dukansu kuwa suka nufi gida Papa domin a can ake meeting, sai dai ga mamakinsu ko da suka je kowa na gidan, ba wanda bai zo ba. Daga matar Hamza su uku suka shiga, Alhaji Ibrahim, Dr. Nurai, Alhaji Suleiman. Dama su ne manya, kuma duk da Alhaji Ibrahim na gaba da su. Ai Najala na ganin shigowar Abbanta ta miƙe daga kusan Nasma ta sheƙa a guje tana faɗar "Oyoyo Abbana ya zo." Ta faɗa tare da ɗalewa jikinsa kamar yadda ta saba ba tare da ta ji tsoro ko kunyar mutanen da suke wurin ba. Shi ma bai damu ba tun da dama can ya san halin kayan nasa, sai dai ya ji tsoron hawa jikinsa da ta yi gudun kar ta buɗe mai aiki. Amma haka ya rungume ta back yana murmushi kafin ya ɗaura ta yana cewa "My angel, ga su Daddy can, baki gansu ba ne? Ko baki ga tare da su muka zo ba?" Baki ta turo gaba cike da soyayya Abban nata ta ce "Ni bana ganin kowa idan Abba ya zo." Murmushi ya yi mai sauti kana ya riƙe hannunta suka ƙarasa wurin zaman shi. A nan ta duƙa tana faɗar "Ina wuni Daddy, Abi ina wuni?" Ta gaida su "Lafiya ƙalau baby," cewar Alhaji Suleiman. Alhaji Ibrahim kuwa murmushi ya yi kana ya ce "Lafiya ƙalau 'yar rigimar Nurai, kina lafiya?" Murmushi ta yi tana sunsunar da kanta kafin ta zauna tana ɗora kanta a gefen hannun Abban nata. Murmushi duk wanda ke falon ya yi domin su kansu sun san wannan soyayyar sai dai daga Allah ba wai mutum ba. Anty Rabi kuwa tamkar ta shaƙo Najala haka take ji, haka ma Momin Murja domin ita gani take yi duk iskanci ne da rashin kunya tunda tana kallon iyayen yarinyar sun riga da sun sangarta ta ne. Gyaran murya Abu ya yi kafin ya dubi Alhaji Ibrahim ya ce "Ibrahim, a buɗe mana taro da addu'a." To to, ya faɗa tare da salatin Annabi kana ya fara koro addu'a musamman wa ahalinsu da kuma ma'auratan da aka musu aure yanzu. Ya jima yana yi kafin aka shafa ya ce "To masha Allah, abin da ya tara mu a nan shi ne zance a kan aure da aka ɗaura, duk da cewar kun san ɗayan, ɗayan ne dai ba ku san da shi ba. Sabida hakan muka tara ku a nan domin a shaida muku mun ɗaura auren Jamal aure da Rabi'atu kamar yadda addinin ya tanadar." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rabi'atu, Abu kuka aura min? Na shiga uku. Jamal fa kuka aura min, ƙanina ne fa. Ki yi mana shiru wallahi. Ya Nurai, ni ya Nurai nake so, ta ya za a ɗaura min aure da Jamal? Na shiga uku, ni Rabi'atu. Ta katse Abu cikin kuka tun bai ƙarasa faɗar abin da yake so ya ƙarasa ba. To uwata, kin gama na ƙarasa? Cewar Abu yana kallon ta. Don girman Allah Abu, kar wallahi idan kika sake bakinki ya ƙara furta ko da ƙala ne, wallahi sai na kakkarya ki, iskancin banza kawai, maras kunyan banza, maras kunyan wofi. Har ke kin isa Abu na magana kina wani katse shi? To idan kin isa ki ƙara cewa wani abu, ki ga cewar Nasir kenan. Dr. Nurai haka ya sa dole ta yi shiru. Tana kuka tana raba ido. Ka barta Nasir, ai gara ta gaya min abin da yake ranta tunda ta riga ta zama maras kunya, tunda bata da kunya. Dama ba kya son shi kuke rayuwar da kuka ga dama bayan kin san ba son shi kike yi ba. Karuwar banza, karuwar banza, karuwar wofi. Domin lokacin da kuna sheƙe ayarku baki tuno cewar ƙaninki ba ne kuma Nuruddin kike so, sai yanzu da aka ɗaura muku aure sannan duk kika tuno da wannan maganan. Ya faɗa idonsa tattar a kanta babu ko alaman ƙiƙƙiftawa. Duk suka waro ido suka yi daga shi har su suna kallon Abu cikin mamaki da jin wannan kalaman nasa gare su. To me hakan yake nufi? Abu ya san abin da suke aikatawa kenan suka yi wannan tambayar wa kansu.
Suna kallon amsar ta a zahiri, tunda har suka ji ya faɗa kam sun san ya shina ne. Ci gaba ya yi da cewa, mun yanke wannan hukuncin ne a bisa wani mataki da suka ɗauko na son ɓata mana zuriya, domin yadda suke neman junansu abu babu aure, da hakan gara a ɗaura musu aure su je can su ƙarata. Sai kuma zance na biyu, Rabi'atu, abin da kika faɗa da bakinki, saurara ki ji, sai ki min bayanin komai da kanki, ya faɗa yana miƙa ma wayar Anti Hauwa. Allah sarki. Duka-duka ni ma naku Ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a littafi na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai sosai. Sannan kuma ga wanda yake buƙatar shiga group ɗina, ƙofa a buɗe yake, kawai ya min magana kai tsaye ga namba na kamar haka: 070 36 080 130. Sai na ji ku masoyana na faɗin duniya. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa akwai magani fa na mata ga wanda take da buƙata. Maganin sanyi ne kala-kala. A Mutum Biyu shagon yake, a Mutum Biyu, Anguwar Maƙera, layin cikin gari. Sunan shagon ɗin Mutum Biyu Supermarket ko Malam Auwal Mutum Biyu Supermarket. Ga wanda yake da buƙata, akwai magani kala-kala, maganin sanyi, maganin fitan farin ruwa a gaba, sannan maganin ni'ima, sannan magani ne idan gabanki ya bushe yayin jima'i da mijinki kina jin zafi, to akwai magani a shagon. Kina zuwa Anguwar Maƙera, layin cikin gari, za ki kalla magani, za ki kalla shagon ɗin. Akwai magani kala-kala wanda duk kuke da buƙata, maganin girman nono, maganin girman ɗuwawu da hips, maganin ni'ima, maganin sa mai gida sambatu, magani dai ga sunan kala-kala. Ga wanda yake da buƙata kawai ya kira kai tsaye ga nambar waya kamar haka: 070 36 080 130.